Gyara zama domin ku ji sojojin da suka taɓa kitsa juyin mulki a Najeriya da kuma abin da ya faru da su. Muna roƙon ku ku taimaka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo domin wasu san abubuwan da suka faru shekaru da yawa. A ranar Litinin 26 ga watan Janairun shekara ta 2026 ne Rundunar Tsaron Najeriya ta tabbatar da yunkurin juyin mulki a ƙasar wanda aka yi a shekarar da ta gabata, inda ta ce ta samu wasu sojoji da zargin kitsa kifar da gwamnatin ƙasar. A cikin wata sanarwa da shalkwatar tsaron ƙasar ta fitar, ta ce ta kammala bincikenta, inda ta samu wasu hafsoshin sojin ƙasar guda 16 da laifin yunkurin kifar da gwamnatin Shugaba Tinubu cikin watan Oktoban shekara ta 2025 da ta gabata. A watan Oktoban da ya gabata ne da rundunar tsaron ta sanar da kama sojojin tare da kaddamar da bincike a kansu, inda ta zarge su da rashin ladabi da saba wa dokokin aikin soji. Sai dai a lokacin hukumomin tsaron ƙasar ba su tabbatar da yunkurin na juyin mulki ba, amma ba daɗewa ba sai gwamnatin ƙasar ta yi garan bawula ɓangaren, inda aka cire wasu manyan hafsoshi sannan aka ƙara wa wasu matsayi. Rundunar sojin ƙasar ta ce nan gaba za a gurfanar da jami'an a gaban kotun soji domin su fuskanci shari'a. Sai dai babu tabbas kan ko wane ne ya jagoranci kitsa yunkurin juyin mulkin, kasancewar hukumomi ba su bayyana sunayen waɗanda ake binciken a kansu ba. Najeriya ta fuskanci juyin mulki a lokuta da yawa tun bayan samun 'yancin kan ƙasar a tsakanin shekara ta 1966 zuwa 1993. Sai dai tuni bayan da ƙasar ta koma mulkin demokuraɗiyya a shekara ta 1999, sai kasance ba a cika jin batun juyin mulki a ƙasar ba. Wannan yasa BBC ta yi nazari kan waɗanda ake zargi da kitsa juyin mulkin da aka yi a Najeriya a baya da kuma abin da ya faru da su. Na farko, Chukwuma Kaduna a Janairun shekara ta 1966. Ana kallon Mejo Chukwuma Kaduna a matsayin wanda ya jagoranci kitsa juyin mulki na farko a Najeriya, wanda aka yi a ranar 15 ga watan Janairun shekara ta 1966, kusan shekara 6 bayan ƙasar ta samu 'yancin kai. Yunkurin juyin mulki ne ya yi sanadiyar kifar da gwamnatin wancan lokacin na shugaban ƙasa Nnamdi Azikiwe, wanda a lokacin baya ƙasar, sai Firaminista Tafawa Balewa, wanda sojoji suka kashe a lokacin. Manjo Janar Aguiyi Ironsi ne ya karɓi mulki, amma dai bai daɗe ba, kasancewar wata 6 kawai ya yi yana mulki kafin a yi wani juyin mulkin domin kifar da gwamnatinsa. Shi kuma Manjo Nzeogwu, daga baya gwamnati ta kama shi, inda ta ɗaure shi a gidan yarin Kirikiri da ke Legas kafin aka mayar da shi gidan yarin Aba. Ya kasance a gidan yari har lokacin da aka fara yaƙin basasan ƙasar a shekara ta 1967, inda jagoran 'yan awaren Biafra Odumegwu Ojukwu ya sake shi a watan Maris na shekarar domin shiga yaƙin. An kashe Nzeogwu ne a bakin daga a ranar 29 ga watan Yulin shekara ta 1967 a yankin Nsukka da ke jihar Enugu. Sai Murtala Ramat Muhammad a Yulin 1966. Wannan juyin mulki ne da Murtala Muhammad ya jagoranta, wanda ake ɗauka a matsayin juyin mulkin ramuwar gayya kan na Janairun 1966. A shekara ta 1958 ne Murtala ya shiga aikin soja, inda ya fito a matsayin hafsan sojin ƙasar Najeriya a shekara ta 1961. Bayan juyin mulki ne Yakubu Gowon ya zama shugaban gwamnatin sojin ƙasar. Murtala bai fuskanci wata matsala kan juyin mulki ba, inda ya ci gaba da aikinsa na soji har ya kai ga zama shugaban ƙasa daga baya. Amma shi ma an kashe shi ne daga bisani a wani yunkurin juyin mulki wanda Bukar Suka Dimka ya jagoranta a ranar 13 ga watan Fabrairun shekara ta 1976. Sai Joseph Nanven Garba a Yulin 1975. Wannan wani juyin mulki ne da ba a kashe kowa ba wajen kifar da gwamnatin ƙasar a lokacin, inda wasu ƙananan hafsoshi suka kifar da gwamnati, amma wanda ya yi sanarwar a gidan rediyo shine Joseph Nanven Garba.
Wanda ake wa kallon wanda ya kitsa lamarin. Shugaban ƙasar lokacin Yakubu Gowon yana ƙasar Uganda ne domin halartar taron ƙungiyar ƙasashen Afirka wato OAU a lokacin da sojojin suka sanar da kifar da gwamnatinsa tare da sanar da Murtala a matsayin sabon shugaban ƙasar da Olusegun Obasanjo a matsayin mataimaki. Sun ce daga cikin dalilinsu akwai rashin aminta da yunkurin Gowon na mayar da ƙasar mulkin demokuraɗiyya. Sauran waɗanda suka shige gaba wajen juyin mulkin sun haɗa da Theophilus Danjuma da Muhammadu Buhari da Ibrahim Babangida da kuma Sani Abacha. Shi kuma Joseph Garba, daga baya Murtala ya naɗa shi a matsayin ambasada, har daga bisani ya koma Majalisar Ɗinkin Duniya har ya zama shugaban kwamitin tsaro na majalisar a shekara ta 1987. Haka kuma ya zama wakili na dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya a shekara ta 1984, sannan ya jagoranci taron majalisar a shekara ta 1989. Ya rasu ne a ranar 1 ga watan Yunin shekara ta 2002 a lokacin da yake shugabantar Cibiyar Nazarin Dokoki da Tsare-tsare ta Najeriya. Sai kuma Bukar Suka Dimka a shekara ta 1976. A ranar 13 ga watan Fabrairun shekara ta 1976, wasu matasan hafsoshin tsaron Najeriya da suka kira kansu masu son kawo canji suka sanar da kifar da gwamnati. Jagoransu Bukar Suka Dimka, wanda a lokacin yake da muƙamin laftanar kanal ne, ya harbe shugaban ƙasa na lokacin Murtala Muhammad a lokacin da yake tafiya a cikin mota. A sanarwar da ya yi, Dimka ya zargi Murtala da rashawa da rashin kataɓus da rashin ƙarfin hali wajen ɗaukar mataki. Sai dai ba a samu nasara ba a juyin mulkin, kasancewar sojoji da dama ba su goyi bayansa ba. Haka ya sa Dimka ya arce, amma jami'an tsaro suka kama shi a yankin Abakaliki na jihar Ebonyi da ke kudu maso gabashin ƙasar. Kotun soji ta musamman ne ta tabbatar da laifinsu na yunkurin juyin mulki, sannan ta yanke musu hukuncin kisa ta hanyar harbewa. A ranar 15 ga watan Mayun shekara ta 1976 ne aka kashe Dimka da wasu mutane shida a gidan yarin Kirikiri. Sai juyin mulkin 1983. Babu wani takamaiman jagora a juyin mulkin soji na shekara ta 1983 kamar yadda bayanai suka nuna, amma Muhammadu Buhari ne ya ɗare karagar mulki bayan an kifar da gwamnatin demokuraɗiyya ta Shehu Shagari. Sauran waɗanda aka ambata cewa suna da hannu a juyin mulkin sun haɗa da Kanal Tunde Ogbeha da Birgediya Ibrahim Bako, wanda ya jagoranci sojoji zuwa fadar gwamnati domin kama Shagari, amma masu gadin fadar suka harbe shi. Buhari ya nanata cewa babu hannunsa a juyin mulkin, amma wasu na ganin da hannunsa dumu-dumu. Sai Ibrahim Babangida a shekara ta 1985. Kamar yadda aka yi a shekara ta 1975, juyin mulkin da aka yi a ranar 27 ga watan Agustan shekara ta 1985 ba a zubar da jini ba. Babangida ne shugaban ma'aikatan gidan gwamnati a lokacin. Ibrahim Badamasi Babangida ne ya shugabanci ƙasar har zuwa shekara ta 1993, amma ya fuskanci yunkurin juyin mulki a shekara ta 1990 wanda Gideon Orkar ya jagoranta. Sai Gideon Gwaza Orkar a shekara ta 1990. Manjo Gideon Orkar ne ya jagoranci yunkurin kifar da gwamnatin Ibrahim Babangida a ranar 22 ga watan Afrilun shekara ta 1990. Orkar da sauran abokansa sun samu nasarar ƙwace iko da shalkwatar tsaro da fadar gwamnatin ƙasar, wato barikin Dodan, a lokacin shugaban ƙasar yana ciki, amma Babangida ya samu nasarar tserewa ya fi wato ya fice. Daga nan ne aka kama Orkar da sauran waɗanda ake zargi suna da hannu, ciki har da fararen hula. Sannan a ranar 27 ga watan Yulin shekara ta 1990 aka kashe mutane 47 ta hanyar harbewa. Sai Sani Abacha a shekara ta 1993. Wannan ma wani juyin mulki ne da ba a zubar da jini ba. An yi juyin mulki ne a ranar 17 ga watan Nuwamban shekara ta 1993. An yi zaɓen shugaban ƙasa a ranar 12 ga watan Yulin shekara ta 1993, zaɓen da wasu, ciki har da ƙungiyoyin masu sanya ido na ƙasashen waje, suka ce sahihi ne, amma Babangida ya soke shi. Bayan ya soke zaɓen ne aka fara zanga-zanga a faɗin ƙasar, lamarin da ya sa Babangida ya sauka daga mulki, sai ya naɗa Ernest Shonekan a matsayin shugaban riƙon ƙwarya a watan Agusta. Kimanin wata 3 bayan haka sai Janar Sani Abacha ya kifar da gwamnatin riƙon ƙwarya ta Shonekan.
Abacha ne ya jagoranci ƙasar har zuwa ranar 8 ga watan Yuni da ya rasu. Bayan Abacha sai Abdulsalami Abubakar ya karɓi mulki kafin ya miƙa mulki ga Obasanjo a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 1999 a mulkin demokuraɗiyya. To masu sauraron mu, waɗannan su ne wasu yunkurin juyin mulki da aka yi a Najeriya. Muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo. Mun gode.